Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Za mu yi tattaunawa kuma mu ji bayanat a bakin Sheikh Muhammad Sanusi Malam Tanko, wato shine shugaban Tijaniya na ƙasar Togo. Wannan bawan Allah, wato lamarin shi she mu ce Ubangiji ke yi, domin komi irin tambayan da za ka zo ka mishi, wanda kake yi ma wasu maluma daban su yi hushi, shi da ka mishi hankalin shi kwance zai yi maka bayani. To wannan kuma yana da kyau, domin yana sa mutum abin da baka sani ba ka yi tambaya kuma ka fahimce, a fahimtar da ka abin ka gane, ko a ka yi tambaya a baka information nan, kai ka je ka land at your own conclusion. Za mu je mu mishi sallama kai saye daga bezin shi daga Togo. Muna ce mishi salamu alaikum wa rahmatullah barakatuh a Sheikh Imam Muhammad Sanusi Malam Tanko. Welcome to Kibla FM.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Mr. Fuad.
Masha Allah, Sheikh, na farko muna ce maka barka da sallah zuwa ga kai da iyalinka, muna fata kun ci sallah lafiya.
Alhamdulillah, mun yi sallah lafiya, kuma muna gode wa Allah da bakin dukan musulmai mu duka kuma kullu amin.
Alhamdulillah.
Kunna fil khair.
Mun gode maka, Sheikh. Sheikh Malam Tanko, wato wani abu ne ke shige muna duhu. In na ce yana shige muna duhu, wannan abin da kanshi mamakai yana tare da wannan abin. Shi yasa in aka ce wai yana shige duhu, bai zama abin ban mamaki. Shi ne me? Shi ne wannan salati da ake kira Jawharatul Kamal. Wannan Jawharatul Kamal, abinda kamar ni haka da da yawan muka sani shine wai Sheikh Ahmed Tijani, wanda yake shine shugaba na tarika Tijaniya, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi wannan salatin nan, kuma in mutanen Tijaniya suka zo suka zauna wazifa suna karantawa. Sheikh, wannan salati kuma in mutane na maganan shi, sai kana mamaki da irin abubuwan da suke ce, suke fada cewa in ka yi, in ka karanta zai yi, in ka karanta adadi ka zai yi kaza, in ka karanta adadi ka zai yi kaza. Yana da ban mamaki. Ina son Sheikh, within the next 15, 20 ko 30 minutes a muna bayani kan wannan wato Jawharatul Kamal. Menene Jawharatul Kamal? Ina ya fito asalin shi? Sa'an nan kuma ga karin tambaya kuma, mutanen Izala, ko mu ce Ahlu Sunna wal Jama'a na ɓangaren Izala kenan, muna yawan ji suna yawan magana kan wato Salatul Fati, amma ba mu ji ana taba wannan Jawharatul Kamal. Menene fahimtar ka abin da ya sa yan Izala ba su taba wannan, suke yawan magana kan Salatul Fati? Bismillah, Sheikh.
الحمد لله الذي أفاض على أوليائه وأحبائه وأصفيائه من نور الأحمدية أنوارا، وأصفاهم من مكنون سره وجوهر علمه، ودرهم معارف وأسرارا، وحلاهم بحلية سنائه وهلل جماله وبهائه، وأطلعهم على السماء التوحيد أقمارا، فاستضاءت أنوارهم خليقا، وسلكوا بهم من الدين طريقا، وتبوأوا منه وطنا وقرارا، فصاروا للسالكين هداية بالعلم والحجة والآية، وبرزوا لكل لاحق منارا، فلولاهم ما سلك من تلك السبل فجاجها، ولا قوم من ضلع النفوس إوجاجها. فسبحان من خصهم بالحكمة والنور، وشرح بهم قلوب والصدور، وجعلهم للدين أعوانا وأنصارا. والصلاة والسلام على من بمجيئه حفظ الله أوليائه من الصغائر والكبائر، ألا وهو سيدنا ومولانا محمد الذي بعث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الذين بينوا نهجه القويم وصراطه المستقيم لكل سعيد مقرب ناج.
والشقي المبعد البائر ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mr. Fuad, na gode maka da yamma ga da ka bude kofan Allah, ka ce mu shiga ciki, mu lalleka, mu dudduba, mu duba, la'alla mun samu wani alheri wanda yake rahama ne na Allah. Domin magana akan musulunci, magana akan musulunci, in an ce magana akan musulunci, magana akan Allah kenan, tsakaninsa da bawansa. Maraicin ga ka sa wani shafi, ka bude wani kofa cikin kofofin rahaman Allah, shine kofar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da ainihin wani salati cikin salatayya da musulmin duniya suke karanta wa Annabi Muhammad, wani salati wanda yake da tambari, unwan, address da suna Jauharatul Kamal. Ka tambaya abin da ya sa kaga na jawo mukaddimatin nan sawo kaɗan, sannan na zo na fara magana na. Maganganu da na yi cikin ainihin mukaddimatin nan shi zai dace da Jauharatul Kamal. Da ainihin maluma wanda suke fahimtar harshen Larabaci da maganganun bayin Allah. Shi yasa mukaddimin da na fara tun alhamdulillahi nan shi ya dace da irin wanga salati mai suna Jauharatul Kamal, don shi ma mukaddimatin nan manya-manyan maganganu na yi a ciki, har na zo na kai na ce Ubangijin Allah ya mun gode wa Allah wanda ya doki waliyan Allah ya mikar da waɗansu daga cikin ainihin akarkari, kashin da ke cikin menene, kashin bayan mutum wanda ya lallankwasa ya zo cikin cikin nan. Ka san shi CCC ne ko?
Na'am.
To shi lankwashe wanda ya yi C nan ga wasu mutane cikin musulunci, waliyan Allah suka zo suka mike musu wannan benin nan. To na yi maganganu da yawa ciki, bayin Allah sun ji. Mr. Fuad, kana tambayan menene Jauharatul Kamal, kuma daga ina Jauharatul Kamal yake, ma'ana daga ina ya fito, ya aka yi aka samu Jauharatul Kamal. Kai da kanka dai ka yi magana. Jauharatul Kamal wani salati ne wanda ake wa Annabi Muhammad cikin salatayya na musulunci da ake karantawa, ana karban umarnin Allah da Allah ya ce ai salati a ba Annabi Muhammad. Dukkan bayin Allah, manya-manyan mutane, manyan maluma, kowa ya yi salatin shi wanda ya san Annabi Muhammad da haka. Da shi ya yi salatin na ya siffata Annabi Muhammad da irin sifofin da ya dace da na Annabi Muhammad. To ciki ne Jauharatul Kamal. Amma Jauharatul Kamal shi ba mutum ya yi ba. Kamar yadda akwai salatayya duniya da yawa sun fi millions, wanda kowane malami ya yi irin nashi salati bayan salatul Ibrahimiyyan da Annabi Muhammad da kanshi ya karanta ya gwada ma sahabai. Manyan maluma duka, 'yan Izala wo, 'yan Tijjaniya wo, o kowane ne, har mai shi ya cika malami ne, kowa da irin salati da ya yi wa Annabi Muhammadu. Domin fahimtar menene salati ya sa kowa ya samu nashi ya yi. Fahimtar menene salati shi ya kawo ashe kowa ya iya yayi ma Annabi salati, har in salatin na abin da zai faɗi ciki, kalmomin da ke ciki, fahimtar da ke ciki ya dace da sifofi na Annabi Muhammadu. To amma ya yi salli, Allahumma salli na ya kira wannan. Menene salati? Salati addu'a ne ake yi wa Annabi Muhammad. Addu'a. A roki ma Annabi Muhammadu Allah da wasu kalmomi na alheri. Shi ake ce ma salati. Sahabai da ba su gane ba aka ce salati shine Annabi ya faɗi wasu words, wasu kalmomi na Ibrahimiyyan da ka jin nan. Ya faffaɗi su don su san ai salati haka ake yi, ko don sunan shi salati. Salati kuma yana da ma'ana da yawa. Salati akwai sallah ciki, salati akwai zikiri ciki, salati akwai addu'a ciki. Suna dokan ma'anonin ga duka.
To dai shi lokacin da Annabi ya ce Allah ya ce ku yi mini salatin nan, hey, she sahabai su ba su gane salati na zikiri ne, a yi masa zikiri ko a yi masa sallah ne ko a yi masa addu'a ne. Sai suka ce, yaya za mu yi maka? Sai Annabi ya yi wannan addu'a, shine salatul ibrahimiyyan nan, ya roki Allah ne. To dai shi maluma sun fahimci cewa a addu'a ne ake ma Annabi Muhammadu na alheri, wanda ya dace kuma da ainihin sifofin manzon Allah da yanda manzon Allah yake. To dai shi kowa shi ya ringa yi, amma ainihin na farko asali sai a ce shine wanda Annabi Muhammadu ya yi, ya nuna ma sahabai cewa ai addu'a ne, don shi ga kalmomi, ga kalmomin da ke cikin Allah ka yi kaza, ka yi kaza, ka ba Annabi Muhammad, don su gane cewa halshe ne za a faɗi wasu maganganu ta niyya nufin roƙon Allah ma Annabi Muhammadu. To don shi salatayya suna da yawa, cikinsu ne akwai Jauharatul Kamal. To amma shi Jauharatul Kamal shi ya yi daban. Shi Jauharatul Kamal kalmomin da ke ciki da ma'anonin shi, kalmomin da ke ciki a Larabce da kuma ma'anan shi a Hausance ya yi daban. Abin da ya sa ya yi daban, shi daga Annabi Muhammadu ne ya ba Maulana Shehu Ahmad Tijani. To amma ta yaya ya ba Shehu Ahmad Tijani? Sako ne Annabi Muhammadu ya ba wani bawan Allah, wani babban waliyi mai tsoron Allah, mai karama, ana ce mishi Addamurawi. Sunan shi kenan Addamurawi. Shi Addamurawin ga babban wani waliyi ne wanda ya yi zamani da Shehu Tijani. Shi bawan Allah ga yana da wata karama, karaman shi ne bai taba karatu ba. In ka rubuta mai sunan shi bai ganewa don bai yi karatu ba. Kuma in ka ce ya rubuta maka Bismillah Rahman Rahim, bai ya rubuta don bai yi karatu ba. Ka san rubutu shi an yi koyo, an yi karatu, ko ka yi za ka yi ka write. To shi bai yi ba, da shi ko ka rubuta sunan shi, shi bai sani ba. In kuma ka ce ya rubuta sunan shi bai iyawa don bai yi karatun ba, balle ya koyi rubutu. Amma shi wani bawan Allah ne, babban waliyin Allah. Karaman shi ne babu ranar da bai ganin Annabi Muhammadu. Karaman shi saboda sabar bin Allah shi da son Annabi Muhammadu da yadda da bayan Allah irin shi, waliyan Allah irin shi. Ciki ya zo ya hadu da Maulana Shehu Ahmad Tijani, ya gano Shehu Tijani, she son shi Shehu Tijani she ya kafu cikin zuciyan shi. Ya so Shehu Tijani soyayya cikin Allah, ana cewa soyayya cikin Allah nan. To irin wannan ba soyayya ordinary soyayya mutum na son mutum saboda abokin shi ne ko matan shi ne ko baban shi ne, ba wannan ba. Ma soyayya cikin Allah shine mutum saboda yana bawan Allah, ka shaida shi da kasancewan shi bawan Allah ne, salihi ne, shi ka so shi domin Allah. To shi Addamurawi ya so Shehu Tijani matuka, ya yi fana'i, ya kare cikin son Shehu Tijani. Amma fa waliyin Allah ne, amma bai yi karatu ba, bai rubutu, bai karantawa. To amma shi ne kullum yake haduwa da Annabi Muhammadu. Shi ne wata rana ya taba cewa da za a ce an wayi gari rana guda full daga da safe har marance in ban ga Annabi Muhammadu ba, to da ban lissafa kaina cikin musulmi kuma. Shi Addamurawi ya ce da ya yiwu a ce gari ya waye har marance rana ya faɗi ban ga Annabi Muhammadu several times ba in a day, da na yi shakkan har yau ni musulmi ne kuwa. To karaman shi kenan, shi yana haduwa da Annabi Muhammadu. Wata rana da ya hadu da Annabi Muhammad, abinda zai shiga tsakanin su da Annabi ya shiga. Ganin Annabi Muhammadu, ba Shehu Tijani kadai ke ganin Annabi ba, waliyai da yawa da yawa sun tabbatar suna ganin Annabi kuma sun gaggan shi. To shi haduwan shi da Annabi Muhammadu wata rana bayan sun gama abin da za su yi, she Annabi ya ce mai, Addamurawi, ya ce labaika ya Rasulallah. Ya ce kaga alkunyan da nike yi maka kowane lokaci kake bukatan ka gani, ina fitowa ka gani.
Ya ce, "Eh ya Rasulallah." Sai ce, "Ba don komi ba ne, saboda son ka da Shehu Tijani, irin soyayyan da kai ma Shehu Tijani, kai fana'i cikin son shi, albarkan wannan ya sa na yi arha, ko da yaushe kake son ganina kake ganina. To amma ga sako zan baka, ka kai wa Shehu Tijani ya kara cikin wuridin shi."
Kibla FM.
Shine Jauharatul Kamal. Sai ya ba shi Jauharatul Kamal sako ya kai wa Shehu Tijani ya kara cikin wuridin shi, cikin istighfari, salati da la ilaha illallah da yake ɗarikan shi, ya kara shi ciki, a ringa karanta shi cikin wazifa. Saboda haka duk wanda ya san tarihin Shehu Tijani, yanda maluman duniya ke ba da tarihin Shehu Tijani, za ka ji komai, za ka ji daga Annabi Muhammad Shehu Tijani yake karbowa. Kuma shi da Annabi Muhammad, wanda ya karbo su cikin mafalki da wanda ya karbo su cikin gani physical, fili-fili. Amma ba ka jin wani malami ya ce ga ranar da Shehu Tijani ya hadu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya bashi Jauharatul Kamal. Ba ka jin haka cikin tarihin Shehu Tijani. Amma za ka ji cewa Annabi ya bashi Jauharatul Kamal. To ta hanyar da Annabi ya bashi Jauharatul Kamal kenan. Abin da ya sa mutane ke faɗi cewa daga Allah yake. To shi Jauharatul Kamal, in za a tambayi ya aka yi Shehu Tijani ya samu Jauharatul Kamal ko a ina ya fito, to inda ya fito kenan, kuma hanyar da ya bi Shehu Tijani ya samu kenan. To in ka aje wannan, Mr. Fuad, ka tambaya daga ina yake, yaya asalin shi, yaya aka yi Shehu Tijani ya samu salati Jauharatul Kamal, to shi kenan. To sauran ka tambaya cewa ka lura, ka sense wasu abubuwa da yawa game da ainihin maluma, saboda da su kake mu'amala cikin harkan addini. Irin musu da ake yi ma juna cikin musulunci, a ce 'yan Izala, a ce 'yan darika, a ce 'yan Shi'a. To ɓangaren 'yan Izala, kana ganin cewa suna attack Salatul Fati, suna attack Tijaniya da batun Salatul Fati da dama, kowa da irin abin da yake faɗi kai na suka. Wasu na cewa ba bidi'a ne, wasu na cewa ba haka ba ne, wasu ba su yarda da shi ba, wasu suna musu da yawa kullum cikin wurin an ahalus sunna. To amma ka ce ka san su wani abu, ka yi tunani da yawa, baka ga suna yawan magana akan Jauharatul Kamal ba. Ya sa ya riƙe maka hankali, ya sa har ya kai kake tambaya na ni yanzu, kaman in haka nan ne, me yasa ba ka jin kaman ana yawan musu da argument kan Jauharatul Kamal, har baka ma ji ma wani bi sunan shi ma suna faɗi? Malamin Izala ko sunna ya yi musu ɗarika har ya kare, baka jin ya kawo batun Jauharatul Kamal. Amma Salatul Fati ya yi magana shi 10 hours yana yi yana musu, kuma kullum, kuma kowane ne ya zo shi ma wurin zai buga, zai attack. Amma Jauharatul Kamal shine kai Mr. Fuad ka ce, "A to me yasa haka?" Dalili kenan da ka ce kana son ka san me yasa, saboda me yasa baka jin ana musun Jauharatul Kamal. To ga amsan ki nan, Mr. Fuad. Jauharatul Kamal ba kowa ya san shi ba, ba malamai duka suka san Jauharatul Kamal ba. Don shi in yayi wasa, wani ke kira na son kashe shi, Mr. Hato. Mr. Fada yana dina.
Muna jin ka, Sheikh.
To, Jauharatul Kamal, Mr. Fuad, idan malami mai musu wanda ke gardama yayi wasa zai doko magana kan Jauharatul Kamal, ya ji kunya ko wurin mata ko yara ma. Ko kafiri ma ya zo aka yi mai explanation, shi kafirin nan ya sense, ya pick wasu tambayoyi zai tambi malami kan Jauharatul Kamal, wallahi summa tallahi ya ji kunya. Kafirin ya defeating shi, domin bai san shi ba, ya fi ƙarfin ilimin ainihin malaman Izala, kuma ya fi ƙarfin fahimtarsu. Sai sa suna ma tsoro su shiga wurin.
Don suka shiga wurin ba su yi sa'a ba, suka hadu da malamin darika wanda ya san darikan shi, to ya yi shara da shi kamar da ake share daki da soso. Abin da ya sa, Mr. Fuad, salati duniyan ga duka, kowane irin salati da an ambata Allahumma salli, Annabi Muhammadu za a kira, kuma sunan shi Muhammadu ga. Allahumma salli ala Muhammadin. In salatul Ibrahimiyya ne, zai ce Allahumma salli ala Muhammad, kaga ya kira sunan Muhammadu ko? In salatul fati ne, zai ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kowane salati ne ya kira sunan Annabi, amma Jauharatul Kamal from A to Z baka jin suna Muhammadu ciki, kuma salatin Annabi ne, kuma Annabi ake yi ma. Baka jin sunan Annabi kuma shi ake yi ma. Da wani siga ake yi mishi ne ba sa sunan shi ba? Sifofin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda da shi ya fi kowa, wanda da shi ne ya zama mutum ne amma ba kaman mutum ba. In ka ji malamai sun ce Annabi mutum ne amma ba kaman mutum ba, ba kaman kowa ba. Mutum ne, namiji da na mace suka haife shi, dan adam ne. To amma ba kaman sauran 'yan adam ba. To haka ne, shi kenan, shi ne Jauhara ya ke fito maka da shi don ka san haka ne. Sifofin Annabi Muhammadu wanda hankali zai iya ɗauka da wanda baka sani, baka san shi ba, shi ka bi wanda za suka san shi so aje ka su doki at least word guda, kalma guda, su yi maka bayanin shi, ko baka yi karatu ba, har in kai musulmi ne ka fahimta. Sai dai mai yi maka bayanin bai iya ba, amma in ya san shi ainihin Jauharatul Kamal kuma zai maka bayanin shi, ko baka taba baka san Fatiha ba, ka ji ka yarda gaskiya ne. To don shi sifofin Annabi Muhammad ne zalla ciki, ba sunan shi. Ya zo ne da tsarin Alkur'ani, yanda Alkur'ani ya zo kan sifofin Annabi Muhammadu kare ne cikin Alkur'ani ba sunan shi. Ma'ana ba sunan shi, Allah bai yin magana, bai tab cikin Alkur'ani ba ganin inda Allah ke magana da Annabi ya kira sunan Annabi. Ba yanzu da muka fara magana ka ce mini Malam Tanko ba, ka kira sunana? Ni kuma na ce maka Mr. Fuad. Don me? Don muna magana da juna ne, ni da kai muna magana da juna ne. To Alkur'ani, Allah da Annabi haka suka yi magana cikin Alkur'ani har ya kare. Allah bai taba ko rana ɗaya ko so ɗaya ya kira Annabi da ya Muhammad ba. Annabawan nan duka cikin Alkur'ani Allah ya kira su duka da sunansu. Ga su gashi yana kiransu ya Musa, ya Ibrahim, ya Dawuda, ya Sulaimana, ya Isa, ya Ibrahima, ya Nuhu, ya kaza. Annabawan nan dukan da sunansu ke cikin Alkur'ani, Allah ya kira su da sunansu lokacin da yake magana da su. Kaman ce Mr. Fuad, ya kai Mr. Fuad jimana. To Allah da Annabi ba a taba yin haka ba cikin Alkur'ani. Idan ka ji Allah ya kira sunan Annabi Muhammadu cikin Alkur'ani, yana magana da mu ne, mu kaman ba Annabi wurin, misali kenan, kaman ba Annabi saye wurin, shine Allah ke gaya mana Muhammadun nan haka yake, haka yake, Muhammadun kunnan haka yake, Muhammadu nan nan haka yake, domin in mun fita wurin Allah muka zo wurin Muhammadu mu san Allah ya ce muna shi kaza ne. To amma Allah da Annabi direct, Allah bai taba kira sunan Annabi Muhammadu gaban Annabi ba, saboda girmama Annabi, irin girman da shi Allah ya yi masa. Allah yana value abin da shi ya yi, ba kaman girman da Annabi ke da shi ba, ba saboda haka ba, saboda girman da shi Allah ya yi wa Annabi. Allah na value abin da shi ya yi ma Annabin, tunda shi ne ya girmama Annabi, to Allah ya san girmama wannan da shi. Allah yana girmama girmama wannan, saboda shi bai magana da Annabi gashi gashi ya kira sunan shi, bai taba yi ba. Da ya yiwu Allah ya kira Annabi Muhammadu gashi ga
Na'am, Sheikh ya samu wani interruption cikin networking shi. Na'am, bismillah Sheikh.
Da Allah ya kira Annabi wannan daren, daren Isra'i da Mi'raji, da Allah ya yi, ya yiwu Allah ga Annabi, Allah ya kira shi ya Muhammadu, da daren nan cikin Isra'i da Mi'raji da Annabi ya je wurin Allah har ya shiga fadan Allah ya gaida Allah, da Allah ya ce mishi ya Muhammad, amma duk bai yi ba. To saboda shi jauhara haka Qur'ani yake. To shi jauhara ya zo ne da tsarin Alkur'ani kan Annabi Muhammad, da tsarin Alkur'ani kan Annabi Muhammadu, yanda Alkur'ani ke magana, Allah kenan ke magana kan Annabi Muhammad, da siffofi ne yake kira, wa innaka la'ala khuluqin azim, wa annahu lamma qama Abdullahi, haka yake kira, bai kira suna Annabi Muhammadu. Wa duha wal laili za saja ma wada'aka rabbuka wa ma qala alam nashrah laka sadraka, haka Allah bai kira, sifofi ne. To haka jauhara ya zo, saboda shi aka san lalle daga Annabi yake, abin da yake kuma daga wurin Annabi, to daga Allah yake. Domin Annabi Muhammadu la yantiqu anil hawa, shi baya faɗin abin da ya feel ya faɗi, shi baya faɗin wani abu kama abu kaza na da kyau barin faɗi, shi bai faɗi, shi da Allah ba haka, Annabi ba haka Allah yi shi ba. Shi always yana ƙarƙashin guiding Allah ne. Allah mai kace in ce, Allah in ce me? Don shi ya yi haka wani lokaci, lokacin da wadduha wallaili iza saja ma wada'aka rabbuka wa ma qala, al ya kai kwanuka wahayi bai zo ba, kuma Annabi bai iya ya ce ma Allah komi ba, kuma abubuwa da yawa sun faru, aka zo wurin Annabi kansu, saboda wahayi bai zo ba, bai yi magana ba, sai da ya jira har ranar da wahayi ya zo. Abinda zai tabbatar maka da haka kuma, tarihin Nana Aisha da aka yi mata kazafi, aka accusunta cewa ta yi zina, Madina duka ko'ina abin ya kama, har abin ya zo ya kai Annabi Muhammad ma ya bar Nana Aisha ta koma gidansu tukunna. Bai iya ya yi wani magana kan maganan ba, bai yi wani magana kan maganan ba. Har Annabi yana tambayan house girls da suke gidan Annabi da Nana Aisha, yaya kuke ganin Aisha? Suka yi mata shaida mai kyau, amma duk da haka Annabi bai faɗi komi ba. Don ka tabbatar la yantiku anil hawa, shi bai faɗin abin da ya feel ya faɗi ko ya ga abu kaza ne, shi da Allah tsakaninsu, she Allah ya ce yi, she Allah ya ce bari. In Allah bai ce yi ba, Annabi yana kallon abin ne, bai yi magana, bai faɗi, saboda zaman shi da Allah, yanda Allah yake wurin Annabi, irin girman da Annabi Muhammad ya sani na Ubangijinsa, kuma sanin cewa manzo ne shi, Allah ya aiko shi ne da shari'a, bai da nashin da zai fada ko yana gani yana da kyau barin gyara ma Allah. Annabi da Allah ba su da wannan. To saboda haka an jauhara ya zo da haka tsarin Alkur'ani ne, Allah baya kiran sunan Annabi Muhammad cikin Alkur'ani. To lalle in an ce daga Allah yake, wannan malamai da suka san Allah, suka san addini, suka san tsarin da Allah ke tafiya da shi, yadda tsarin Allah takan Allah yake, sun tabbatar lalle sun ga da wannan yasa su za su suka gaskata wannan abin da suka gano, shi yasa suka gaskata cewa lalle gaskiya ne daga wurin Allah yake, saboda ga tsarin shi da usulubin shi na Alkur'ani no ne, yadda maganan Allah no yake ne, shi ake ke ciki. To saboda shi siffan Annabi sallallahu alaihi wasallam Jauharatul Kamal ya karanta. Kowane salati ko da zai karanta siffan nan Muhammad, sai ya kira sunan shi ciki. Kowane annabi. Salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadi kama sallaita ala Ibrahim, ya kira suna Annabi Muhammadu. Salatul Fatihi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fati, sannan ya kawo siffan shi, amma ya kira sunan shi. Amma jauhara bai kira sunan Annabi ba. Shi ya fara ne Allahumma salli wa sallim, maimakon ce ala sayyidina Muhammad ko ala Muhammadin na shi ce ala ainur rahmati rabbaniyati, siffan Annabi Muhammadu.
Wal yaqutatul mutahaqqiqatu, wurin sunan Annabi Muhammad dai da za a sa. Alha'itatu bi markazil fuhumi wal ma'ani, da sunan Annabi Muhammad ne. Haka nan, haka nan, haka nan, haka nan har karshe, salatan tu'arrifuna biha iyyahu. Sifofi Annabi Muhammad kadai ne, albarkal astai bi muzunil arba'i almali'ati li kulli Annabi Muhammad kenan, amma ba kira sunan shi ba. Muhammadu a kira shi ciki bai zo ba. Sifofin shi ne yanda Allah ya yi shi da yanda yake girma da ɗaukaka, haka kadirihin nan shi zalla ne ake karantawa. To saboda haka jauhara ba kowa zai yi magana kan jauhara ba, saboda in yi magana kan jauhara, in ba mazowa jauharan ba ne, in aka ce mai yayi bayani bai iyawa, komin malantakan shi ya yi ba da fasara ma bai yi bayani. Kamar misali ka doki Salatul Fati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ya Allah ka yi salati a bisa ga shugabanmu Annabi Muhammad. In aka ce ma sayyidina shugabanmu, yi bayani, ka iya kai shugabanmu ne a walida, ko ba maka bayani ba, an ce ma a walida shi kenan ya kare, ka gane abin da ake nufi da awalida. Alfatihu lima ughliqa, wanda aka buɗe abin da aka rufe da shi. Alfatihi lima ughliqa, wanda aka buɗe abin da ke rufe da shi, aka rufe da shi. Aka ce ka yi bayani, ka yi bayani. Aka ce ma me kenan alfatihi lima ughliqa, abin da aka rufe. In za ka kawo na duniya kasa kasa nan mutum ya gane da sauri, ka ce fatuhul Makka, buɗe Makka. Makka ɗakin Allah ne, tun Allah bai yi mutum ba Allah ya gina Ka'aba ya aje a yi bauta ciki. Kuma tauhidi da la ilaha illallah Allah kadai ne. Amma shi aka zo aka shirya, aka maka, aka tara turaye cikin Ka'aba guda 60 da wani abu ana yi musu bauta. Aka kulle kofan la ilaha illallah, aka bar la ilaha illallah waje. Kofofin abin da ya sa aka gina Ka'aba shine la ilaha illallah. To la ilaha illallah an bar shi waje, an kore shi yana waje, an kulle kofofin bai shigowa, shine Maka gaba ɗaya, balle har ya zo Ka'aba. Annabi Muhammad ya zo ya buɗe. Alfati lima ukulika kenan zahiri kasa kasa nan. In zaka koma hakika kuma can Allah bai ba komi ba kowa shi Allah. Allah zai fara buɗe hanyar halitta, zai fara ya buɗe hanyar halittun da dama ya shirya zai yi, ya draft zai yi, amma bai yi ba, babu shi kadai ne. Da Allah zai yi fara halitta, ya buɗe kofan fara yin halitta, Annabi Muhammadu ne. Allah fara halittan hasken shi, da hasken shi ne aka buɗe kofan halittu, sannan aka zo ana halittan komi da komi, da sama da kasa da mala'iku, aljannu, komi. Da shi Annabi Muhammadu shine alfatihi lima ukulika. Alkiyama, ranar da alkiyama zai saya, annabawa duka an yi ma kowa hisabi, mutanensu da suka bi su za su shiga aljanna. Kowa Allah ya ce ku je da naku aljanna. Annabi Ibrahim je da wayanda suka yi imani da kai, Annabi Musa je da naka, Annabi Isa je da naka, Annabi wani kai da naka. Dukansu sun kwashe al'ummansu, za su lidin su su shiga aljanna. Kowa ya kai kofan aljanna, in ya buga, mala'ika Ridwanu wanda ke gadan aljanna, in ya leka ya ce wane ne, ya ce Ibrahim, shi ce a'a, wanda aka ce in buɗe mishi fa farko bai zo ba tukun, zo shi, jira shi. Sannan Musa haka nan, kowa zai je da al'umman shi ƙofa aljanna yana saye wanda za su shiga aljanna. Sai laita Annabi Muhammad zai zo da nashi al'umma. Da Annabi ya zo ya buga kofan aljanna, she mala'ika Ridwanu ya tambaye shi wane ne, shi ya ce Muhammadu. Shi ya ce mai eh, kai ne aka hore ni da in fara buɗe ma.
Sai ya buɗe ma Annabi Muhammadu kofan aljanna, sannan a allow sauran annabawa da al'ummansu kowa ya shiga. Alfati lima ughliqa kenan. Suna nan da yawa. Wal khatimi lima sabaka, kuma cikamakan abin da ya rigaya, cikamakan abin da ya rigaya. Annabawa duka sun rigaye Annabi Muhammad, sabu shi yasa annabcinsu ya rigaye nashi, manzancinsu ya rigaye nashi. Shine wanda aka zo aka da nashi ya zo shi aka ce ya kare, ya cika. Don shi wal khatimi lima sabaka, cikamakon abin da ya rigaya na annabci shine Annabi Muhammad. Nasir al-haq bil haq, mai taimakon gaskiya da gaskiya. Annabi baya dokan karya ya taimaki gaskiya, baya dokan gaskiya ya taimaki karya, da gaskiya yake taimakon gaskiya. Wal hadi ila siratikal mustaqim, mai shiryarwa zuwa ga tafarkinka, hanyanka madaidaici, ihdina siratal mustaqim da muke rokon nan. Wal hadi, Annabi Muhammad shi kuma ne mai shiryarwa, mai nunawa, mai direct, ya nuna ila siratikal mustaqim, zuwa ga hanyanka ya Allah madaidaici wanda yardanka ke ciki. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Salatul Fati zaka yi shi sample, ba wani damuwa, ba wani problem. To amma in aka sake maka Jawharatul Kamal, ka zufa ya zuba ka, Mr. Fuad. In za a yi bayani sosai ba ka yi kai yadda nake na Salatul Fatin gaba kai saba shi kai dan darikan Tijjaniya ne, kuma malamin cikin darikan Tijjaniya wanda kuma ya san Annabi Muhammad, yake da ilimin abinda Jauharatul Kamal ya kunsa. Ba ka yi kai abinda ya sa kenan malaman Izala suke tsoron taba Jauharatul Kamal. In aka ce su yi bayani, ba su kai ko ina, ba su kai ko ina, don abin da za su fara da shi duka ba su san shi ba, don ba su san Annabi da haka ba. Sun yi su ce ma Annabi ba haka yake ba, don ba su san shi ba. To saboda shi Jauharatul Kamal daga Allah yake, tunda daga Annabi Muhammadu yake, duk abin da daga Annabi Muhammadu yake to daga Allah yake. Me yasa? Saboda Annabi Muhammadu la yantiqu anil hawa, Annabi baya furuci yayi wani magana, bai utter word she Allah ya yi masa wahayi cewa bismillah, kai faɗi haka, ka ce haka, ka ce haka. Annabi bai da nashi. Yasa ne maka example, misali kamar Nana Aisha da haka ya faru, Annabi bai yi magana ba har wurin wata 3, wata 6, bai faɗi komi ba game da magana Nana Aisha. She da wahayi ya zo, Allah ya ce to haka lamarin yake, don shi faɗi. Sannan nan Muhammad ya zo ya yi magana ya faɗi. Wani lokacin da wahayi ya saura, aka yi kwanuka wahayi bai sauko ba, abubuwa na faruwa, wasu abubuwa na faruwa, cases na faruwa, Annabi Muhammad bai ce komi ba. Kuma gashi fili ya kamata ya ce wani abu, to amma bai faɗi ba, har kafirai suka zo suka ce ubangijin shi ya yi banza da shi, gashi kwana da yawa Allah bai kula shi ba, Allah bai sauko mai da wahayi ba. Shaida wahayi ya sauko, Ubangiji subhanahu wataala ya ce kaza ne, sannan Annabi Muhammad ya faɗa. Sai Allah ya masa shaida ya ce la yantiqu anil hawa, Annabi baya furuci, bai utter word na son zuciyan shi. In huwa illa wahayu yuha, yanda shi yake ne sai dai wahayi ne kawai in an yi sai yayi magana. To ina bayanin ga dogo kaɗan ga game da Jauharatul Kamal daga Allah yake, domin Annabi Muhammadu ne daga gare shi yake, ya ba Addamrawi ya kawo ma Shehu Tijani sako ya kara cikin wazifan shi, in an karanta a karanta shi. Da shi Jauharatul Kamal wani hanya ne, wani salati ne, shi yasa yake kunshe da wasu asirarai, yake kunshe da wasu rahamomi na Allah. Shi yasa kake ji ɗan darika shi a ce kaman akwai adadin da ake iya a karanta Jauharatul Kamal a yi mafarki a ga Annabi Muhammad. Jauharatul Kamal yana da matsayi, ba a karanta shi shaida alwala.
Ba a karanta shi sai da alwala, kamar yadda Alkur'ani yake. Wannan duka yana jan hankalin ka ya gaya maka daga Allah yake. Alkur'ani maganan Allah ne, ba a tabawa, ba a karantawa sai da alwala. Jawharatul Kamal kuma ya doko haka maluman da suka san Allah, suka san addini, suka san Annabi Muhammadu, suka san hukunci na musulunci ba da baki ba, sun san shi fahaman, wurin fahimta sun san shi. Shi yasa suka ce yana da tsarin Alkur'ani ne, hal alwala sai an yi sannan a karanta Jauharatul Kamal. Yana da asirarai da yawa, har an ce ma cikin mota ba a karanta Jauharatul Kamal. In kana cikin mota wazifa ya kama ka, za ka karanta wazifanka, in ka kai wurin jauhara wai ka karanta Salatul Fati 20 maimakon jauhara. Malaman farko sun hukunta haka, suka ce ba a karanta jauhara in ana cikin wani abin da aka hau, ko doki ko rakumi ko keke ko mota ko jirgin sama ko jirgin ruwa, ba a karantawa, sai dai a karanta madadin sa da wani salati. To saboda shi maganan Jauharatul Kamal, Mr. Fuad, yanda ka tambaya kenan, inda lokaci ne wanda yake na zama ne sosai, to na san a samu wasu abubuwan da za a kara kuma a yi bayani sosai.
Gaskiya ne, za mu samu mu dawo kuma mu zo mu miko tambayoyi da kyau a kara.
ka tambaya
Kafin ka tafi, Imam, cikin wato minti 1, 2, wai shi Jawaharatul Kamal in ka karanta kana cikin jirgin ruwa ne, to ka sha ruwa kenan, in kana cikin iska kuma ka fado. Wannan magana haka nan ne?
Wannan magana ka sa ka ji cikin magana na ce abin da malaman farko suka faɗi kenan. Ka ji na yi su wannan word.
Na'am.
Ko baka ji ba?
Na ji.
Abinda ya sa haka na yi su wannan word, na ce malaman farko, to ba a ga wani abu kamar haka ba. Labari aka ji haka. Amma wani abu incident kamar haka bai faru an yi shaida da shi ba.
Na'am.
An ji dai wasu malamai cikin darika, malaman farko sun faɗi wannan cewa kada karanta cikin lori ko jirgin sama ko wani abu hakan da aka hau.
Imam.
To amma na'am.
Na'am, abin da ke shige min duhu ne, Sheikh Imam Muhammad Sanusi Malam Tanko, Chief Imam na Tijaniya ƙasar Togo. Wata abin da ke shige min duhu, Sheikh, shine ka ce wayan izalan suka doki Jawharatul Kamal. Jawharatul Kamal ba su karanta su fahimce shi, amma sun je manyan-manyan jami'o'i fau, an tafi Madina University, an tafi daga Kuwait, an ji an karanta kuma wannan abin ga kuma da ka buɗe shi larabci ne, kuma wa'yan malumman ga kuma ana tafsirin Alkur'ani, ya shi zai ba su wuya shi inda ni hankali na bai kama wannan magana ba. Shine magana na tambaya ta ƙarshen da zan bari kai muna bayani, sannan ka ba mu closing remarks, mun dawo mu samu cikakken lokaci mu zo mu yi more detailed wato discussion kan wannan topic. Na'am, Sheikh.
In akwai wani one two question ma ka kara. Magana da kai ga magana ne waje, hankali ya kamata ya focus ya tambayi wannan magana da ka tambayan ga. Mai hankali duka kuma mai ilimi duka ya fa hankalin shi ya mind shi ya focus kamar ya za a faɗi haka, kuma larabaci ne, yare ne, kuma ga maluma sun karatu har doctor abin na suka samu, ana ce ma doctors a larabanci, ga Kur'ani da kanshi ma suna fassara shi. Me yasa za a ce jauhara ba wani larabanci daban ne? A'a, Mr. Fuad, larabanci guda gudan nan ne. To amma ka sa abin da ba su sani ba yasa ba su fahimta. Ba su san annan Muhammad ba, ba su san Allah ba, ba su san tasirifai da Allah ya yi tsakaninsa da annan Muhammad ba, yadda Allah ya tafiyar da lamarin Annabi Muhammad tsakanin shi da shi, da kuma menene annabi yake gare mu.
Su kawai abin da suka sani, Annabi manzon Allah ne, Allah ya aiko shi wurinmu ne da addinin Musulunci, mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi zakka, mu yi haji. To amma wane ne Annabi? Farko kenan. Bayan wane ne Annabi, menene Annabi? Ba su san shi ba ko kaɗan. Malamai Izala ba su san wanga ba. Annabi Muhammad, al'amuran shi guda biyu ba su san shi ba. Wane ne Annabi? Daya kenan. Menene Annabi? Biyu kenan. Me yake gare mu? Mu Annabi, menene mu ne? Menene mu ne? Abinda suka sani cikin menene mu ne kada ne manzon Allah mu ne, Allah ya aiko shi wurin mu, ya zo ya nuna mana akwai Allah, akwai addini, mu yi sallah, mu yi azumi, mun shiga aljanna. Wane ne? Wani mutum ne Balarabe, Allah ya ga dama ya zabe shi, ya yi shi manzo. Iyakan sanin su da Annabi kenan. In za su san girman shi kaɗan, position ce manzon Allah ne, wani girma ne. Sun san wannan, 'yan Izala sun san wannan kuma sun yarda da haka. To amma wane ne Annabi, kuma menene Annabi, kuma menene yake gare mu, yaya, menene shi wurinmu, menene shi wurinmu, kuma yaya Allah ya tafiyar da al'amarin Annabi, tasarrufatun Allah ma Annabi, wanda aka ce Annabi Muhammadu nan, menene shi, kuma yaya Allah ya yi shi ya ba kanshi, ya Allah ya yi Annabi ya ba kanshi. Kamar mutum ya haifi diya ma kanshi, ka haifi diyan, kai ka haife shi, amma shi diyan ga yaron kan ga ka haifi ne ma kanka, ka zauna da shi ne kaman ka haifi ma kanka ne. Idonka, kominka, supportunka, kominka, wani abu daban da kake yi mishi ba kaman saura ba, shi nashi ya yi daban. Wannan ne ba su san na Annabi Muhammad ba. Saboda shi zan wa'annan menene Annabi, wane ne Annabi, me yake gare mu, menene mu ne Annabi, menene yake gare mu, shi ne fasaran Jauhara zai fito da shi. Ba su ganewa, ba san wannan ba, da shi ba su gane wannan. Ba su san wannan cikin hakkin Annabi Muhammadu ba. Domin wannan shi zalla ke cikin Jauharatul Kamal. Menene Annabi, wane ne shi, menene yake mu? I don't know, ban san yadda zan ko ban ji, ka san ni ba Bahaushe bane. Me what is he for us? Ya turawa kuke faɗi? Yawa, menene yake gare mu, menene yake, mene, I don't know. To wannan nan
Fasaran Jauhara ne yana da ƙarfi kenan. Kaga yanzu ka kasa maka kawo abin ma da zai befitting shi.
Ni da na sani ma na kasa faɗi mutum ya ji.
Abin na da nauyi.
Na sani, ni na sani.
Eh, abin na
Amma yaya zan gaya ma kai ka ji, ka gane? Shine ka gani ban iya na faɗi cikin Hausa ba. What menene shi gare mu? Amma cikin kwatakwalanci, we ga egeda, we ga egeda. Kaga na faɗi cikin yare na ko?
Na'am, na'am.
Amma Hausa ya fi ci na.
Ai Na'am, bismillah Sheikh.
Don shi wannan nan. Wannan nan she in lokaci ya samu to na doki misalai, misalai, misalai wanda za ka ji kuma ka gani.
Insha Allah. Insha Allah.
Yanda zan koron nan ka ji kuma ka gani da idonka.
Allah kai mu wannan lokacin, insha Allah za mu zo mu dawo da Sheikh Imam Muhammad Sanusi Malam Tanko, Chief Imam na Tijaniya na ƙasar Togo baki ɗai, shi ke tare da mu ga. Sheikh, jiya aka ci sallah, akwai kuma gajiya. Amma duk da haka nan da muka kwankwasa ƙofa, ka tanka, ka fito, ka zo ka amfana da al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
su fahimci wannan tambaya da aka jefo maka. Sannan kuma within the next day two za mu samu lokaci mu dawo daga back mu zo mu ci gaba da cikakken bayani. Ina so cikin minti 1 ka ba al'umma magana ka ta ƙarshe, sannan mu sallama Sheikh.
Abinda nake da shi ka Fuad, Na sa ba za mu iya mu faɗi ba.
Na'am. Na'am.
Shi ne musulmi kamin ka ce kana bin annabi Muhammad ya kamata ka san shi. Bai kamata wani yana ta in yanzu haka wani Christian ya zo ce maka menene Muhammadin nan, bai ce maka wane ne Muhammad ba, ce maka menene Muhammad, ya kamata ka explain mai ya understand.
Kibla FM.
Don Christian ka ce mai menene Jesus, wallahi ya maka wani explanation. Kuma za ga haka akida ne zai raba ku. Ɗan Christian ka ce mai menene Jesus, Annabi Isa, ya ce ma kaman Allah ne. Ya ce ma Jesus kaman Allah ne. In ya ga fahimtanka yana da kaman ya buɗe kadan, she ce maka diyan Allah ne. In za ka yi mai musu, she ce maka banda Allah wani na yin halitta, wani ya taba yin halitta, she ka ce a'a. She ce maka Annabi Isa ya yi halitta ya sa mai rai. She ce maka tun da kake ka taba ganin dan Adamu da ba namiji ya haife shi ba?
Kibla FM.
She ce maka in kai musulmi, she ce ai alkur'anin ka ya ce wani sirrin Allah ne ya haifi Annabi Isa. Ka ce mai eh, don Kur'anin ka ya faɗi haka. Ya ce maka banda Allah ko mai tada gawa? Ka ce a'a, sai Allah kadai. Sai ce Annabi Isa yana tada gawa. Ya ce maka tun da kake duniya ka taɓa samun doktan da ke warkar da zabiya? Mr. Fuad, ka san zabiya?
Na'am. Amuna
Irin mutanen nan wanda za su yi fari kamar bature, har idon shi bai gani sosai, kashi su duka jan nan.
Eh, na gane su.
Ka taba ganin doktan da ya warkar da wannan ciwo?
Ah, suna kuma Darussalam da shi ne. Abin da na sani ke.
To Annabi Isa ya warkar da wannan.
Na'am.
To kaga yanzu duka ya gwada maka hakikanin Annabi Isa yanda shi yake, wane ne shi, menene shi. To amma sai Allah ya ce maka eh, haka nan ne, amma shi ba Allah ba ne. To haka ne baka san da Annabi Muhammadu ba, ka saura kana aikin banza cikin musulunci, wai kana bin annabi har kana fada da sunan shi sunna menene menene, kai baka san annabinka ba.
Ga wata Princess Nadia ta yi wani tambaya, wai shi yasa Imam yana nufin cewa kamar Alkur'ani bai yi muna bayani ya nuna muna wane ne manzan Allah kuma me mu ne manzan Allah ba, shi an bi kan wannan fahimtar Jawharatul Kamalin ga Kur'ani bai yi wannan fassarar wane ne annabi to us ba, take tambaya.
Ka gaya mata abin da na faɗin nan duka Alkur'ani, cikin Alkur'ani yake. Jauhara ya zo yana sharhi ne, yana interpretation ne. Abin da na faɗin nan duka Kur'ani ya kawo. Duka abin da na faɗi game da Annabi Muhammad duka Alkur'ani daga ciki aka gani haka. Abin da yasa aka yarda da Jauharatul Kamal kenan, Alkur'ani ya yi shaida. Abin da na faɗin nan duka, in lokaci ya kai muka zauna, kowane abu na faɗi ciki na kawo shi cikin Alkur'ani, ayan shi ke ga shine baka gane nan ba. To mutum ya falka, Allah ya faɗi amma ba ji ba. Ka gane ko ba gane ba?
An doki zahiri, wani abu zahiri kada aka saya ma wurin, aka zura ma ido, ba duba left. Kuma komai Allah ya yi left and right ne, bisa da kasa, ido biyu ne, baki biyu ne, hakori guda na sama, guda na kasa, hanci, ramin hanci biyu ne, ido biyu ne, kunni biyu ne, kafa biyu ne, hannu biyu ne. Ka gane ko? To guda ne aka gane Alkur'ani, shi aka sake guda, shi yasa ba gano jauharar nan ba. Amma aka zo ana bayanin nan, kila idonka guda bai da kyau ne, in aka sa mai kwalli ka gani kamar ashe hannun mutum biyu ne, idon shi biyu ne, bakin shi bisa da kasa ne, hakorin shi bisa da kasa ne, ashe kunnuwan shi biyu ne, ashe kafafuwan shi biyu ne, ashe hannun shi biyu ne. Duka cikin Alkur'ani yake. Abinda na faɗi game da jauhara duka cikin Alkur'ani aka gano. Da ba a yarda da jauhara ba, domin Shehu Tijani ba annabi ba ne. Ka gane, Shehu Tijani ba a yin imani da shi, ana tasdiki da shi ne. Annabi ne ake imani da shi, in ba ka yi imani da annabi ba za ka shiga wuta. Amma su waliyai su tasdiki ne, ana ba su gaskiya ne, ana gaskata su ne. In baka gaskata shi ba, baka da laifi, don shi ba annabi ba ne. Sai dai kaka zage shi, in ka zage shi, in gaskiya shi na Allah ne, za ka wuta kenan. Amma in ka ce kai baka yarda ba, ai Shehu Tijjani baka yarda waliyi ba ne, Allah bai tambayan ka komi ranar alkiyama. Amma annabi, in baka gaskata shi annabi ba ne, wuta za ka. Matsayin su daban-daban ne. To dai shi su waliyai gaskata su ake yi. Don shi su suka gano wanga ilimi, suka gano Alkur'ani, kuma suka nuna muna Alkur'ani kamar gashi, muka ce gaskiya, Allahu akbar, shine muka wuce ba mu gane ba. Saboda wannan, don ka san Jauharatul Kamal, madam ga nike ma amsan nan, don ta san Jauharatul Kamal daga Alkur'ani yake, abin da na faɗin nan duka. Sai sa Shehu Tijani ya ce za sami'tum anni shay'an fazinnuhu bi mizani shar'i, fa ma wafaqa fakhuzuhu wa ma halafa fatrukuhu. Saboda garanti ne ka san daga Alkur'ani na koro maganganun ga duka. Shehu Tijani ya ce zan kuka ji wani abu daga gare ni, ku je ku duba Alkur'ani, ku duba hadisan annabi Muhammadu. Wanda kuka ga ya dace to haka ne, ku riƙe. Wanda bai dace ba ku yarba, shi ba ne maganan, ba gaskiya ba ne. Don shi Shehu Tijani da waliyai kaman shi, kamin shi ma, kamin ya zo duniya, suka yi bayanai irin waɗannan game da Annabi Muhammadu. Su an gaskata su, wanda suka yarda da waliyai sun gaskata su kamar haka ne, saboda suna da ilimin nan, sai abin ya wayar da su, sai idon su ya buɗe, suka kara komawa, suka gano kama sai akwai wani ilimi, gashi nan gaskiya ne, gashi gashi gashi.
Bauyan Allah nan.
Mr. Fuad.
Wai Na'am, Sheikh.
Mr. Fuad. Annabi Muhammadu kuda bai sauka kan shi. Kuda
Wannan Maganan nan wasu sun ce wai exaggeration ne, da irin wani magana kamar wai in ka sha fusarin shi, in kana da ciwo ka samu waraka.
bai sauka kan shi.
An taba wani ya ce mini wai exaggeration ne, ba gaskiya ba ne.
Wanda zai yi musu shi na ya shirya mai dabara yanda wanda baka sani ba za ka yarda. Wanda zai gaya maka bai yarda da shan bolin annabi an sha an warkin nan, wanda zai ce a'a bai yarda ba, ya riga kamin ya fito ya shirya menene zai maka example, she hankalinka kankani ya yarda, babban bai ganewa. Ya yi ce maka doki ka yarda kaman Annabi Muhammad ya bar ka sha kazanta. Kaga ya ce Annabi Muhammad na da kazanta, shi yasa na ce maka annabi kuda bai sauka kan shi. Shi wanda ya faɗi haka, shi kuda na sauka kan shi, shi hamatan shi na wari. In yayi 3 days bai yi wanka ba yana wari. Annabi Muhammadu zufan shi tulare ne, yana kamshi. Wanda zai gaya maka haka duka ya doki ya kawo annabi Muhammad daidan kai ne, kamar kai da shi duka haka shi ya doke maka bayanin nan. Kamar annabi Muhammad da ake cewa annabi ya ce ka sha kazanta, ya ce maka annabi na da kazanta. Kuma annabi sunan shi at-tahir al-mutahhar, cikin sunanakin shi tahiru mutahhar, mai salki mai salkakewa.
Shi mai sarki ne kuma yana salkekewa kamar ruwan famfi. Shi da kanshi yana da sarki yana sha, kuma ya wanke zani mai dauda ya zama salkeke. Annabi Muhammad kenan. Aka doko dan ba dokan hankalinka a doki ana compare da na wani mutum da ba annabi ba, batun annabi kadai. Shi yasa na ce maka ba san wane ne annabi ba, kuma ba san menene annabi ba. Ba a san annabi ba, ba a san menene annabi ba.
Ba wuyan nan Princess Nadian ta ce wai in dai abin da kake faɗiwa cewa kaman duka abin da kake faɗiwa yana cikin Alkur'ani, explanation nan duka na muhimmanci zuwa Jawharatul Kamal. Bai da wani need kenan tun da abin da kake faɗiwa duka yana cikin Alkur'ani.
Inda ta yi karatu ne, inda ta yi karatu ne, da sai ta je ta bidi Alkur'ani wanda ake tafsiri da shi nan, wanda kowane malami ranar azumi yake tafsiri da shi nan. Ta buɗe Alkur'anin nan, ta ga kamar rubutun da ba ayoyin Alkur'ani ba ne yana da yawa ya fi ayoyin Alkur'ani cikin Alkur'ani. Interpretation kenan. Interpretation. Ta yi karatu, da sai ce ta je ta bidi Kur'ani, kowane Alkur'ani, ko na wane ne, na Shi'a ne, na Sunna ne, na Tijaniya, balle wani bai da nashi Kur'ani guda ne na tafsiri da ake wa'azi da shi, a jawo hankalin mutum, a yi mishi bayani, a yi mishi interpretation, sannan ya fahimci wa'azi da ake yin nan. Ta buɗe Alkur'anin nan, ta ga wasu maganganu da aka rubuta batun wannan Alkur'anin yana da yawa, ya fi Alkur'anin duka gaba ɗaya. Saboda ba ta da wannan ilimi ne shi yasa hankalin ta ya je wurin wannan, kamar inda in gaskiya daga Alkur'ani maganganu nan ne yake, no need kuma wani Jawharatul Kamal. Shi yasa nace Jawharatul Kamal ya zo zai ce maka annabi ya ce mai ainur rahmati rabbaniyati, ka wuce shi Alkur'ani baka gani ba ne. Sai ya ja maka ayan da ya ce ainur rahmatu rabbani ya cika Alkur'ani, sai ce ma shi kenan, sai kaga kuma gaskiya ne. Yanzu za ka farka kamar yanzu nawa ka fara karatu kuma ka yi har ka wuce kana wa'azi. In dai kana Mr. Fuad, ka fahimce ni ko ƙara bayani kan maganar?
Na gane pointin ka, na'am.
Don shi haka dan ne. Ko Alkur'ani, alhamdulillahi rabbil alamin, interpretation shi cikin Alkur'ani kuma an zana cikin Alkur'ani da shi malami zai zo zauna ya maka tafsiri. To rubutun da ke ciki ka zai yi bayani kan alhamdulillah rabbil alamin me kenan, me kenan fasaran shi. Fasaran shi kade shine godiya ya tabbata ga Allah ubangijin halittu, shi kenan. To amma yanzu zaka ga rubutu da yawa, godiya, wani irin godiya? Alkurani shi ya ce godiya ne kawai, alhamdulillahi, godiya ya tabbata ga Allah. To interpretation ne zai fito maka wani godiya ne. Godiya ne da Mr. Fuad ya bani $100, na gode da ka bani. Kowane godiya, don godiya iri biyu ne na Allah. Wanda ya bayar godiyan shi na nan, wanda bai bayar ma ba godiyan shi na nan. Interpretation zai bar ka fahimta ka, shi ke fitowa da su Jauharatul Kamal. Rabbul alamin.
Wai shi yasa wannan sahaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zamanin su nan, wannan littafin da kake cewa ya zo ya fassara wane ne manzo Allah na, wai zamani ba littafin na bi ma na sahaban ba su san manzo Allah ba kenan.
Kaga har yau tana da matantaka kenan. Yanzu ita ta yarda da Alkur'ani da aka rubuta muke karantawan ga tambayi ta ta ansa tukunna ya tambaye ta. Ta yarda da Alkur'anin yadda muke rikawa muna karantawa, ta yarda da shi?
Kin yarda da Alkur'ani?
Musa tambaye ta.
Kin ji tambayan Imam, to ki rubuto, ki rubuta, ki ga.
Kin yarda da Alkur'anin da yau kowa ke karanta? In ma ta yi karatu, na san kila budurin takanta ta yi karatu kaɗan. Alkur'anin da ta karanta makaranta ana karanta mata nan, Ta yarda da shi gaskiya ne. Ko ta yarda?
Ina da imani ta ce ta yarda. Ko da yake ba
To in ta yarda da shi, sahaban nan su akwai su lokacin su nan. Shi Qur'anin da ake karanta ga akwai shi. A buɗe Fatiha, sunan shi Suratul Fatiha ce, ayoyi kaza madaniyatun, a karanta, a kare wannan page, a buɗe sabon page a karanta. Sahaban nan su Annabi Muhammadu da kanshi wannan ya karanta, wannan ya aje, kowa ya riƙa yana karantawa, yana koyo wurin Annabi, haka ne. In ba haka ba ne, ya muka sami shi? Yanda muka yi yanzu muka samu.
Yanda aka organize Qur'ani yanzu nan, ba haka nan ne manzo Allah ya bar shi ba?
Ba haka ba.
Akwai magana.
Alkur'anin nan ba haka ba ne. Alkur'anin nan an yi ƙoƙari, an yi ijtihadi, an hahada shi ya cika, cika ya cika. To amma inda aka gama Alkur'ani duka ma aka kare, ya saura wani aya ba same shi ba tukun, ba ma san yana nan ba, ba wanda ya san akwai wani aya haka nan. Aka ce Kur'ani ya complete. Sannan wani sahabi ya je hanya, da ya zo shi ma ya zo da nashi, ya zo iske kama ana tambaya wane ne suka hahadace wahayi na Alkur'ani wurin Annabi, ana neman kowa ya kawo nashi. Sannan shi ya kawo nashi. Nashin da ya kawo nan kuma, sahaban da suka hada Alkur'ani ga complete duka ba wanda ya kawo shi, kowa bai ma san shi ba. Sannan aka doki wannan aka jona, aka nemo shaidu, aka nemo waɗanda suka tabbatar da adalcin wannan mutumin da ya ce gashin nan, don ba wanda ya sani. Sannan aka yarda aka sa shi wurin nan. Alkur'ani kaga sura guda, wani aya ciki Madina Jibrilu ya sauko, Annabi na Madina. Wani Makka yake, wannan wahayi ya zo, wannan aya ya zo. Wani yana tafiya bai kai Makka ba, bai kai Madina ba, kuma ya baro Makka, tsakanin wurin nan ne ya sauko. Duka sai a dudduba, ka dudduba ka ce to yanzu ok, a yi wannan makiyatun. In ka ji suratul kaza makiyatun, na Makka kenan, wanda yake Makka wahayi ya sauko kenan. In ka ji sura kaza madaniyatun, wanda Madina ne wahayi ya sauko kenan. Cikin sura guda kaga kaman makiyatun, daga Makka ne wanga ayoyi duka suka sauko, amma daga nan zuwa nan Madina. To saboda shi irin wayannan maganganu maganganun maluma ne wanda su suka san me ake faɗi. Kuma in a cikinsu an samu wanda zai yi musu, shi a zauna da shi a hankali, a hankali, a hankali, har wanda fahimtar da ake nema ya fito physical, sabo fili.
Masha Allah. Mun gode ƙwarai, Sheikh.
Tambaya kamar ya yi kyau. Kwarai.
Kin yi tambaya mai kyau.
Ta yi tambaya mai kyau sosai. Saboda abin da ake faɗin nan tana pick waɗansu abin nan point point sosai. Wanda ta yi tambaya nan ta pick wata abubuwa. Ta yi ƙoƙari ƙwarai, mace kenan, haka ake so. Matan da aka ce a aura kenan.
A irin wanga mata aka ce a aura ko?
Eh, sosai su, wallahi.
Eh, masu deep thinking.
Macen da ake batun Alkur'ani, batun Allah, batun Annabi, ta pay attention har ta samu question za ta tambaya. Ka san kamar hankalinta duka na cikin maganan Allah nan, tana son ta ji wani abu ciki, ta gane wani abu. Eh, sosai. Matan ƙwarai kenan, Allah mata albarka.
Amin, amin, amin. Imam, godiya muke da ka samu lokaci da ka join mu. Within the next day two, in ka samu wani free time kuma za mu yi arrangement Mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawa ma ko tambayoyi, akwai tambayoyi mun zo insha Allah.
Akwai maganganu maganganu na nan da yawa. Allah ya sa mu dace. Na gode mu kuwa da Allah ya saka da alheri.
A huta sannu.
Eh, muna gaida yawa duka duniya, duka mai sauraron mu, Allah ya saka mu kowa. Kibla FM, kai ma Allah ya ciyar da ku gaba. Allah ya ba ku nasara. Eh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muhammad Sanusi Malam Tanko, shugaba na Tijaniya na ƙasar Togo, shi ya join mu muka yi tattaunawa da shi, ya bayani. Mun dawo da shi back very soon, within the next day two. Mun sake muku details na within the next 2 days. Mun zo da shi back domin tambayoyi na da yawa, amma dai akwai wani gajiya kaɗan a cikin sistemin kowa jiya kai sallah, shi sa in aka huta mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran programs mu. Suna.